Sahabban manzon Allah suka zo gurin manzon Allah suka ce: zahaba ahlud dusuri bil ujuri, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Shi ya Rasulullah, mu kan muna ganin masu kuɗi sun tafi da lada, irin su Sayyiduna Usman, irin su Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, da su muke sallah a masallaci. Wa yasumuna kama nasumu, da su muke azumin Ramadana, muke azumin tatawwu'i. Amma kuma abin da suka fifice mu da shi, ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da sauran dukiyoyinsu. Mu kuma ba mu maci mun koshi ba, balle yayi saura mu mu iya yin wannan sadaka. Me manzan Allah ya ce musu? Annabi sai ya ce: awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna? Ashe ku Allah bai baku abin da kuma za ku yi sadaka da shi ba? Ai kuma Allah ya baku. Kofan Allah yana da faɗi. Inna bi kulli takbiratin sadaqa. Duk lokacin da ka ce Allahu akbar, sadaka ne. Wa kulla tahmidatin sadaka, ka ce alhamdulillah, sadaka ne. Wa kulla tahlilatin sadaka, ka ce la ilaha illallah, sadaka ne. Wa kulla tasbihatin sadaka, ka ce subhanallah, sadaka ne. Manzan Allah ya ce kai ɗayanku ya ga kazanta ma a hanya ya ɗauke ya kawar, sadaka ne. Annabi ya ce ɗayanku ya ciyar da iyalansa ma sadaka ne. Ɗayanku ya kusanci matansa ta sunna ma sadaka ne. To anan ne sai sahabbai suka ce: ya Rasulallahi, ayati ahduna shahawatahu wa yakunu lahu ajrun? Ya Rasulallahi, yanzu ɗayan mu dai yi sha'awansa ya biya ma kanshi buƙata kuma ya samu lada? Annabi sai ce: yaya kuna ganin inda ya yi zina ba zai samu zunubi ba? To ai haka yanda in ya yi zina zai samu zunubi, to haka idan ya aikata abin da Allah ya halatta masa kuma zai samu lada. Kaga dukka waɗannan abubuwa ne Allah Ubangiji ya bamu domin mu zamanto mun samu tsarki daga nauyi na laifuka da rauninmu na ɗan adamtaka. Manzon Allah shi ya ce: ad-duhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani ma baina samai wal ard. Manzon Allah ya ce tsarki rabin imani ne, alhamdulillahi yana cika mizani. In ka ce alhamdulillahi zai iya alhamdulillahi zai cika mizani, cewa subhanallahi walhamdulillahi kuma zai cika tsakanin sama da ƙasa ladansu. Kaga wannan abubuwa ne masu arha, masu sauƙi. Kalimatani khafifatani ala lisani, saqilatani fil mizani, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi. Manzo Allah ya ce kalmomi guda biyu a harce zai yi sauƙi wajen faɗa, ba wahala, a mizani yana da nauyi kuma Allah yana son su, subhanallahi wa bihamdihi. To abin da ya kamata mutum ya fahimta.